Rigimar Bintu da Fa'iza a shirin Gidan Sarauta fa ta yi ƙamari, inda a yanzu Fa'izan ta sha alwashi kuma ta rantse da Allah, ta ce wallahi kuma har da tallahi cewa sai ta sheƙe Bintun har lahira. A wannan bidiyon da kuke gani dai, ga Bintun nan a zaune a gefen gado na mijinta, sannan ga Fa'iza ta shigo gida, amma sai dai ma'ana ta shigo cikin wannan ɗaki, amma sai dai ba za ku iya ganin abin da yake hannun Fa'iza ba. Amma a zahirin gaskiya hannun Fa'izan riƙe yake da wata sharɓeɓiyar wuƙa, inda ta sha alwashin sheƙe wato Bintu, matar Yarima mai jiran gado wanda aka tuɓe, wanda ya zama hakimi a yanzu. Kuma ta rantse da Allah sai ta aikata wannan lamari. A yanzu kuma shi kansa Yariman baya gida. Ga shi yanzu ga Fa'iza ga Bintu. Fa'iza tana da damar da za ta yi Bintu abin da ta ga dama. A yanzu dai kamar yadda kuke gani, ita kanta Bintun a tsorace take, saboda ta san halin Fa'izan, komai na iya faruwa. Domin kuwa a yanzu Fa'izar za ta iya sheƙe ta har lahira, ba abin da zai faru kuma babu wanda zai gane. Kawai za a iya cewa ai wasu ne wanda suke kusa da sarautar nan sun ga sunan masarauta zai lalace, shi yasa suka sheƙe ta. Hakan ne yasa wato Fa'izan take ƙoƙarin kawai ta sheƙe wato Bintun saboda ta ci gaba da zama da mijinta, duk da cewa mijin nata a yanzu ya sheƙa mata saki, amma kuma ba duka sakin ya gama ba. Tabbas zai iya dawo da ita, saboda idan ya rasa Bintu to ba shi da wani zaɓin da ya wuce ya dawo da Fa'iza. Amma sai dai kuma babban al'amarin shi ne a yanzu Fa'iza babban abin da yake damunta wai akan wannan 'yar matsiyatar shi ne har za a sake ta a matsayinta na wadda ta kasance 'yar sarki, jikar sarki, wato ta taɓa kunnen sarki, dukkanin dangin ta sarakuna, amma a ce akan 'yar talakawa za a wato sake ta a cikin wannan gida. Shine babban abin da yake damun Fa'iza a wannan bidiyo ko kuma a wannan shahararren shiri na wato Gidan Sarauta. Kamar da yadda kuke gani, tabbas Gidan Sarauta fim ne mai kyau shi ma, inda a yanzu a wannan gaba Fa'iza fa ta ce sai ta aikata wannan aiki, babu wanda ya isa ya hana ta. Da sarki da sauran mutanen gida duk suna can gefe, ba san me yake faruwa ba. Ita kuma Fa'iza, hatta mahaifiyar Prince Bello, tsohon prince kenan, tsohon yarima, wata mahaifiyarsa bata sani ba. Ita kuma Fa'iza tana nan tana ƙoƙarin raba Bintu da duniya. Kamar dai yadda kuke gani a wannan hoto, gashi nan Bintun idan ta a zazzare kuma a firgice, sannan kuma ga ta nan a tsorace, ta yi ko kwalliya babu a fuskarta, tana tunanin tafiya lahira. Ya za ta kaya?